Ƙarshe sai ya gaya muna a lahira akwai abun da yake shine mafi girman jin daɗin lahira. Bayan dukkan ni'imomin da ke lahira na gidan aljanna da kayan marmari da ke cikin gidan aljanna, na kogin madara da zuma da nau'ukan ababen sha daban-daban su, amma kuma akwai abun da ya fi wannan daɗi a lahira, wanda wannan abun shine mafi ƙolin jin daɗin lahira. Menene wannan abun? Shine ya gaya mana cewa shine ganin Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda ya tabbatar maka cewa to ko a nan duniya duk cikin ababen da kake so ba abun da za ka so ka ji daɗi kamar son Allah. Wanda aka jarabce shi da son wani abu, abun ya mamaye zuciyar shi, kowane irin abu, mulki ne, dukiya ne, wani ɗan adam ne, waye ne, ko ma meye ne, to ba zai taɓa samun jin daɗi a wannan rayuwar kaman wanda son Allah ne ya mamaye zuciyarsa, tunaninsa Ubangiji, neman yaddansa Allah Maɗaukakin Sarki. Zai kwanta bacci yana kwantawa da tunanin Allah Maɗaukakin Sarki, ya farka da shi, soyayyar shi ta mamaye zuciyarsa sama da ƙasa. To zai fi wanda zuciyarsa ta kamu da soyayyan wasu ababe daban-daban, zai fi sa jin daɗin wannan rayuwar duniya. Kuma haka nan wannan jin daɗin shine zai bi shi a barzakh, kuma wannan jin daɗin shine zai tashi da shi ranar tashin alkiyama. So a ranar lahira babu abu mafi ni'ima kamar ganin Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fiskoki a ranar zaka gansu nadira, suna haskawa, suna kyalli. Me yasa sai Allah ya ce ila rabbiha nadira? Saboda za su ga ubangijinsu. Su ne fusake masu ganin Allah. Wayanda ba su ba kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Dangane da ubangijinsu su kuma za a sa musu shamaki, yadda ba su ga Allah a nan duniya ba, a lahira ba za su gan shi ba, har abada ba za su gan shi ba, sai dai sun tabbatar akwai shi saboda ganin azabar shi da wuta da ya tanadar. Abu na biyu da yake mafi cikin mafi ni'imar lahira shine jin maganan Allah Maɗaukakin Sarki, wanda muka ambaci cewa idan muka karanta Alƙur'ani za mu tabbatar da haka, saboda Alƙur'ani ya ba mu labari lokacin da Annabi Musa Ubangiji ya yi mishi magana. Su Annabi Musa saboda jin daɗin zancen Allah Maɗaukakin Sarki, Annabi Musa sai da ya limauce ya shiga maganganu, baya son maganar ta yanke. Tambaya ɗaya Allah ya mishi, amma ya dinga ba da amsa masu yawa. Wa ma tilka biyaminika ya Musa, me ke a hannunka ya Musa? Maimakon ya ce sanda ne kawai, sai ya ce hiya asaya atawakka'u alaiha wa hushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Bai son wannan tattaunawan ya kare. Hakan kuma sai ya ɗauke shi har ma ya nemi ya ga Ubangiji. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mishi ba zai yi a gan shi a nan ba, sai dai manzo Allah sallama ya tabbatar mu'minai za su gan shi. Shi ne ma fassarar lilladina ahsanu husna, sai ya ce wa ziyada. Lilladina ahsanu husna wa ziyada, wanda suka kyautata Allah ya ce suna da kyakkyawa gidan aljanna ko, sai ce wa ziyada, kuma akwai ƙari bayan kyakkyawan, bayan gidan aljanna akwai ƙari. Ziyada din shine ganin Allah Maɗaukakin Sarki. Haka ya tabbatar mana da cewa to mafi ƙolin abun so shine Allah, domin ba wani abu na ni'ima da ya kai ganin shi. So kuma haka a nan rayuwar duniya ba wani abu na ni'ima da ya kai son Allah Maɗaukakin Sarki. Shine ya ce idza urifa hadha fa a'zamu na'imil akhirati wa ladhatiha. Yace mun gane wannan, to ashe mafi girman ni'imar da ke lahira da mafi girman abin jin daɗin lahira Huwa nazaru ko ila wajhin Rabb, shine ganin fiskan Allah maɗaukakin sarki, bi ma'ana ganin Allah maɗaukakin sarki. Ya kawo mana hadithai da yawa kai wanda mun karanta su, ya sake kawo muna da hadithai dangane da maganan jin Allah, ka annan nasa yawmal qiyamati lam yasma'u alqur'ana idza sami'uhu min ar-rahmani ka annahum lam yasma'u qabl dhalika. Yace mutane za su ji kaman ba su taɓa jin karatun alqur'ani ba a ranar alkiyama in suka ji karatun alqur'ani daga wajen Ubangiji. Shine jin maganan Allah ɗin maɗaukakin sarki ranar tashi alkiyama. Yace wa idza urifa hada, in ka gane wannan, fa a'zamul asbab allati tuhassilu hadhihi alladhata. Yace in ka gane wannan, to shi kuma a nan duniya duk abin da shi zai samar maka da wancan mafi girman ni'ima ta lahira, to wannan abun shi kuma a nan duniya yake. Abun da zai samar maka da ganin Allah ba a lahira yake ba. A ina abun yake? A nan duniya. To kuma shi kuma wannan abun shine mafi ni'iman da ke cikin duniya, shine mafi girman ni'imar da ke cikin duniya. Kamar yadda a can mafi girman ni'imar shine ganin Allah, to a nan kuma mafi girman ni'imar abin da zai kai ka ga Allah a can. Kuma abin da zai kai ɗan adam ya ga Ubangiji a nan duniyan yake, ba a can lahiran yake ba. Shine ce huwa azamu ladhati duniya, wannan shi kuma shine mafi girman jin daɗin duniya alal itlaq. Mala ya ce kai tsaye, bai ma'ana ba wani kokonto, ba wani debate da za a yi akan cewa shin ko akwai wani abu a duniya wanda yake da daɗi wanda ya kai hanyar da za ta kai ka zuwa ganin Allah ranar lahira. Ya ce babu wannan abun duk duniya. Kowa ya je kama duk abin da yake ga zai ji daɗi da shi, to ba zai taɓa samun jin daɗin wanda ya riƙe abin da zai kai shi zuwa ganin Allah ranar alkiyama ba. Ya ce wahiya ladhatu ma'arifatihi subhanahu, shine daɗin sanin Allah, wanda ya san Allah. In muka ce sani, sani suna ya tara, kowa da irin sanin da ya mishi. Akwai wanda ya san shi shine mahalicci ko? Akwai wanda ya san shi shi yake gudanar da abubuwa. Akwai wanda kuma ya san sa bi asma'ihi wa sifatihi, ya san Allah da sunayensa da siffofinsa. Shi yasa gwargwadon yadda ka masa irin wancan sanin, gwargwadon yadda tsarin tafiyar da gudanar rayuwanka ma zai zama daban. Mun sha karanta dalilin da yasa Annabi Musa da sahabbansa suka samu bambancin fahimta a lokacin da Fir'auna ya tadda su a bakin teku, aka tare hanya, gabansu kuma teku ne. Su mutane Annabi Musa a lokacin iya sanin su ga Allah Maɗaukakin sarki, sai suka ga kaman al'amari ya riga ya ƙure musu ko? Suka ce inna falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Sai mutane Annabi Musa suka ce a riga an kama su saboda ba wani hanya. Amma Annabi Musa shi kuma sanin shi da Allah ba irin nasu ba, sai ya ce kalla, ya ce a'a, ba kama mu ba, inna ma iya rabbi sayahdin. So kowane mutum yana rayuwa ce, ingancin rayuwansa, quality na rayuwan shi yana daidai da matsayin sanin da yawa Ubangiji. Shi yasa wani aka same shi cikin damuwa, cikin tashin hankali, cikin ɓacin rai, cikin matsaloli kala-kala. Amma ka tattaro matsalolin gaba ɗaya, watakila yanzu an sake auna su sai a gani imomi ne ma, amma saboda yadda shi ya fahimci rayuwa ɗin sai suka zama mishi tashi hankali, sai suka zama su ne suka sa mishi hawan jini. Sai ya ce sanin Allah, waladzatu mahabbatihi, da kuma jin daɗin son Allah. In akwai son Allah Maɗaukakin sarki a cikin zuciyarka, to jin daɗi da kake na rayuwa yana daidai da yawan son Allah da ke cikin zuciyarka. Son Allah yana ƙaranci, kana samun kunci a rayuwa. Wannan kuncin kuma wani abu na rayuwa baya iya kau da shi, dukiya, matsayi, duk ni'iman duniya ba zai iya cire shi ba. Zai zama kana da ni'imar, kana biyan buƙata, amma kana jin nauyi a ranka, damuwa, bacin rai, ba dalili. So iya matsayin, iya yawan soyayyar Ubangiji a cikin zuciyarka, iya yadda wannan zai dinga kawo Da tafiya. Ya ce fa inna zalika, shi wayannan abun, huwa jannatu duniya, shi ake kiransa aljannar duniya. Yadda lahira akwai aljanna, duniya akwai aljanna. Shi yasa a cikin ababukan baya da muka karanta ya gaya mana cewa in ka kuskure baka shiga aljannar duniya ba, to fa ba za ka samu ta lahira ba. Idan baka samu shiga cikin jin daɗin son Allah da kusancin Allah a nan duniyan ba, to a can kuma ba za ka samu aljannar shi ba. Har ma ya kawo mana ayoyi da ya kafa dalilai da su: innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Al abrar da Allah ya ce bayi masu yi masa da'a da biyayya, lafi na'imin, suna cikin wani irin ni'ima. Allah bai ce a lahira ba, har a nan duniya, har a nan duniya. Wani zai ce ai yana ganin kuma wasu suna cikin talauci, wasu ba irin wannan jin daɗi ake faɗa ba. Jin daɗi da wani abin duniya baya daga cikin asalin jin daɗi, tushen jin daɗi ko. Ya ce wannan shine aljannan duniya, wa na'imuha, da kuma shine ni'imanta al'ali na ƙoli. Ni'imar duniya mafi ƙoli shine sanin Allah da kuma son Allah. Wa nisbatu ladhati halfaniyati ilaihi, ya ce idan ka ɗauko jin daɗin da shi kuma ababen da ake samu na rayuwar duniya ke bayarwa, sai ka gwada shi da jin daɗin da son Allah yake samarwa ɗan adam, ya ce ka taflatin fi baharin, kamar tofin yawu ne da kuma yawan ruwan kogi. Shine bambancinsu. Wanda zai samu duniya iya samu da dukiyarta da lafiyarta da kazanta ta jin daɗi da shi, da kuma wanda zai samu soyayyar Allah ta gaskiya ta kama zuciyar shi, to daɗin da suke ji a cikin rayuwa bambancin shi, wannan mai soyayyar Allah yana jin daɗin duniyar nan kamar yawan ruwan kogi, wannan kuma yana jin daɗin duniyar nan kamar tofin yawo. Kaga bambancin baya misaltuwa, yana da yawa sosai. Ya ce fa innar ruha wal qalba wal badana, domin asali shi zuciya da ruhi da gangan jiki, inna ma khuliqa lidhalika, asali Allah ya gina halittan shi ne don ya tafi akan son Allah. Haka aka kagi halittansa don ya tafi akan neman yaddan Allah. So sai zama jin daɗin shi duka yana ƙarƙashin wayannan ababe. Shi yasa zaka samu mutumin da ya azumi, gashi yunwa ya ji da kishin ruwa ya sha, amma ka zo lokacin da buɗe baki ka samu daɗin da yake ji a cikin ransa idan yana buɗe baki, ba za ka taɓa kwatanta shi da wanda ya yi ne yana cin abinci ba. Haka the same thing mutumin da zai kwana yana sallah gwargwadon abin da Allah ya sare mishi, da kuma mutumin da zai kwana yana bacci, in gari ya waye to daɗin daren zai bambanta. Wannan da ya yi sallah da daddare, daɗin daren shi zai bambanta akan na wancan. So ayyukan alkhairi suna tara wa mutum jin daɗi, yana ta haɗuwa a cikin zuciyarsa. Wanda ya nitso shekara 5 ba daidai yake da wanda yanzu shekaransa 2 ba. Wanda ya nitso shekara 10 a cikin ayyukan alkhairi ba daidai yake da wanda yau ya fara ba ne ya fara ba. Yana kana ƙara nitso a ciki, jin daɗin yana ta ninkuwa ne. Shi yasa wani mutum da ya zo ya tambayi manzo Allah sallama, daga ƙauyensu ya tashi dan ya je ya tambayi manzo Allah menene albir. Yana isowa, kamin ma ya sauka kan dabban shi, annabi ya tambaye sa, ko jita tasalu anil birri, ka zo ne don ka tambaye ni albir? Kuma zuciyarsa ya kulla zai zo ya tambayi manzo Allah sallama. Ya ce bala ya rasulullah, na'am. Annabi ya ce aka tambayi zuciyarka, tambaye ta menene albirru. Albirru ya ce shine abin da ranka ya natsu da shi, ka ji kwanciyar rai da shi, ka samu nitsuwa da shi, su ne kuma ayyukan da'a ga Allah maɗaukakin sarki. Sai annabi ya gaya masa kishiyan wannan, ya ce wal ithmu ma haka fi nafsika ko wa taraddada fi sadar. Ya ce kishiyan albirru kuma abin da yake sa ma damuwa a rai, yake kai komo. Duk aikin laifi idan mutum ya je ya gama aikin laifin da ya dawo, to ya ƙara ma kansa matsala, zai shiga baya jin daɗin abun ko ana daɗewa yana ƙara zama ciwo a ran mutum. Wanda zai ƙare misali samartakan shi akan wani aikin ɓarna, so lokacin da girma ya zo in ya tuna ba zai ji daɗi ba, sai ya ji nadama da ɓacin rai.
So the more bacin rai, the more aikin laifi kake aje shi, yana daɗewa yana ƙara zama babban ciwo a cikin zuciyar ɗan adam. Ballantana kuma idan ranar mutuwa ta zo, duk laifukan da kai a rayuwa in ba ka tuba ba, a ranar sai ka tuno su kuma sai su zama maka babban damuwa da babban nadama da bacin rai. So shine yake cewa an halicci gangan jiki da zuciya da ruhi saboda su samu jin daɗi ne da soyayyar Ubangiji. Ya ce fa'atyabu ma fi duniya, mafi daɗin abin da ke duniyan nan, ma'arifatuhu, shine sanin Allah, ba abin da ya kai sanin Allah, wa mahabbatuhu, da soyayyar Allah, wa aladhu ma fil jannati, a aljanna kuma mafi jin daɗin aljanna, ru'yatuhu, ganin shi Allah. A nan duniya kuma sanin shi shine mafi jin daɗin ni'imar duniya, a lahira kuma ganinsa shine mafi, wa mushahadatuhu, da kasancewa tare da Allah. Akwai makusanta Allah ranar tashi alkiyama ko? Akwai makusanta Ubangiji ranar tashi alkiyama. Matsayin mutane ba daidai yake ba. A cikin Alwabilu Sayyib ya karkasa, akwai wanda shi biyayya da da'a da kaza da kaza da yawa Allah, sakamakon da za a bashi a lahira gidan aljanna, kogin madara, kogin zuma, kogin kaza kaza. Akwai wanda shi kuma nashi kusancin ma Allah zai samu, suna cikin makusanta Ubangiji, ga aljannan kuma ga kusancin Allah. Sunaka akwai bambanci. Ya ce fa mahabbatuhu wa ma'rifatuhu qurratul uyuni. Suna haka a nan duniya son Allah, sanin Allah shine abin da yake sanyaya zukata, mutum ya ji ya samu sanyin ido. Wa ladhatul arwahi wa bahjatul qulubi, kuma shine abin da yake sa jin daɗin zuciya da walwala. Wa na'imud duniya, kuma shine ni'imar duniya, wa sururuha, da farin cikinta. Bal ladhatud dunya alqati'atu an dhalika, ya ce amma duk wani jin daɗi wanda ba ta hanyar son Allah da neman yardan Allah ba, jin daɗi ne wanda aka same shi ta wani abun duniya, alqati'a, wanda zai yanke, ba jin daɗin da baya yankewa, ko na lafiya, ko na dukiya, ko na mulki, ko na me, duk yadda ya zama ka same shi da yawa, amma wata ran zai yanke. Ya ce to wannan jin daɗi na duniya mai yankewa, ya ce ta takallabu alaman wa azaban, shi fa yana zuwa ya rikide wata ran zai zamanto maka shine raɗaɗi da kuma azaba. A bayan mun ba da misali, in aka zo aka ce ana rabon, mu ce misali kuɗi, ku shiga layi, aka ce wane kai kar ka shiga, sai ka zagaya sai ka zo ka shiga kai ma, sai aka baka 200,000. Bayan gama sai aka ce a sake wani layi, yanzu kuma za a raba miliyan 20-20, amma duk wanda ya karɓa ɗazu baya cikin na yanzu. Yanzu 200 can da ka karɓa zai zama ma raɗaɗi ko ba zai zamanto ba? Ko da ba kashe shi ba, ko yana zaune yanzu zai zama ma ɓacin rai, in ka tuna shi ma za ka ji damuwa ne. So idan mutum ya koma alkiyama sai ya ga ni'imomin da aka shirya da ababen da aka tanada, sai ya duba shi kuma neman wancan mai karewan ya cinye masa time, bai samu ya samu wannan ba. So yanzu zai dinga nadama, kuma nadaman ba wai na rana ɗaya ba ne, nadaman zai yi ta ne har abada, ba zai daina yi ba, kullum yana cikin wannan nadaman. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, Allah ya ce zai dinga cizon hannunsa, ya kulu ya laitani takhadtu ma'ar rasuli sabila, yana cewa ya kai cuna da na bi ta hanyar tafarkin manzon Allah. Ya ce zai juye, wa ya buƙa sahibu hafil ma'ishati donk, ya ce shi wanda ya samu wancan ni'ima ta duniya wacce ba a cikin yardan Allah ba, to zai zama yana cikin rayuwa mai kunci. Falaisatil hayatu tayyibatu illa billah, Allah ya ce don haka dai babu wani rayuwa mai daɗi sai tare da Allah. In dai daɗi kake nema to ka'idar ɗaya ne, sai ka riƙe Allah. In kuma wahala kake nema to je ka neme shi a cikin waɗansu ababe daban ba Allah maɗaukakin sarki ba. Wa kana ba'dul muhibbina, mala ya ce a cikin magabata, cikin manyan malaman da suka gabata, akwai waɗanda suka yi zurfi suka riƙe soyayyar Ubangiji. Ya ce wani daga cikinsu tamurru bihi auqatun fayaqul, Ya ce wani lokaci yakan samu kansa har yana cewa in kana ahlul jannati fi na'imin mithli hadha, sai ce idan dai 'yan aljanna za su samu ni'ima irin ni'imar da yanzu yake ji a rayuwarsa ta duniya, ya ce innahum lafi aishin tayyibin, to lalle 'yan aljanna suna cikin rayuwa babba mai jin daɗi babba. Yana kwatanta ni'imar da yake samu a yanzu ta soyayyar Allah, yadda yake jin ni'ima na ratsa zuciyarsa da ruhinsa, sai yana ganin ka inda 'yan aljanna haka za su rayu a cikin irin wannan ni'imar. Ya ce to lalle 'yan aljanna suna cikin ni'ima babba, amma kuma shi a nan duniya yake jin wannan ni'ima saboda yadda ya daɗe a cikin soyayyar Ubangiji. Ya ce wa kad taqaddama zalika, wannan ya riga ya gabata, bi ma'ana ya kawo mana waɗannan a cikin babukan da suka shuɗe. Wa kana ghayruhu yaqul, ya ce wani yana faɗa cikin wayanda suka gabata masoya Allah Maɗaukakin sarki, ya ce law ya'lamul muluku wa abna'ul muluki ma nahnu fihi lajaladuna alaihi bisuyuf. Ya ce da sarakuna da masu mulki na duniyan nan, ya ce da sun san daɗin da su da suka keɓanci kansu suna neman yardan Ubangiji, ya ce wallahi da za su zo da yaƙi za su karɓi wannan jin daɗin da suke cikin. Saboda duk mai mulki daman neman jin daɗin duniya yake da mulkin ko? Duk wani sarauta tana ƙara wa mutum ni'imar duniya ne, mulki yana ƙara wa mutum. Ya ce to da sun san inda ni'imar take, da sun aje nasu sun zo sun yi yaƙi da makami don su ƙwace wannan ni'imar da su waɗannan suke ciki. Ya ce wa idza kana sahibul mahabbatil batilati, ya ce idan wanda zai yi soyayya albatila ta ƙarya, me yake nufi da soyayya ƙarya? Shine soyayya akan wani abun duniya, wani abun duniya da kake so. Yace in dai har zaka so wani abun duniya kuma ya baka jin daɗi, to yaya kuma in ka so Allah? Misali zaka so dukiya kuma in ka same shi ka ji daɗi, zaka so lafiya in ka samu lafiyar ka ji daɗi. Duk wani abu na duniya da zai baka jin daɗi, to Ubangiji yana ba da jin daɗi sama da wannan abun, don shi ne ma mai wannan abun, kuma shi ya sa jin daɗin a cikin wannan abun gwargwadon yadda yake so. So na haka soyayyar shi Allah ta fi soyayyar wa'annan ababen gaba ɗaya ba da jin daɗin rayuwa ta duniya. Ya ce allati hiya azabun ala qalbil muhibbi, wacce su wa'annan za su zama azaba ne ma akan zuciyan wanda ya so su. Ya kulu fi halihi, amma duk da haka waninsu yana cewa, bi ma'ana a cikin wanda suka yi nitso cikin son duniya, wani marubucinsu yana cewa wa man nasu illa al'ashiquna dhawul hawa fala khaira fi man la yuhibbu wa la ya'shaqu. Yace wanda daga cikin su yana cewa ba wasu ba ne mutane face waɗanda suke masu bege da kuma soyayya, babu alkhairi cikin wanda rayuwarsa ba soyayya babu bege. Yace to shi ma da ya je shi yana ta wahala akan soyayyar wata da begenta, amma wai yana cewa akwai daɗi, to ina kuma ga wanda shi Allah yake so, ta ina za ka haɗa? Wa yaqulu ghayruhu, ya ce wani daga cikinsu yana cewa uffil lid-dunya idza lam yakun sahibu dunya muhibban aw habiba. Wani yana cewa ya tir da duniya in dai wanda ke cikin duniyan bai zama masoyi ba ko kuma wanda ake so. Somali yana kawo mana maganganunsu, yana nuna su ma suka ce sun ji daɗi, balle kai da za ka so Allah. Wa yaqulu al-akhar, ɗaya na cewa wala khaira fi dunya wala fi na'imiha wa anta wahidun mufradun ghairu ashiqi. Yace babu alkhairi a duniya, babu alkhairi a ni'imar duniya, wa anta wahidun, in ka zama kai kadai gwabro kenan ko tuzuru ko, ghairu ashiki, in baka cikin soyayya. Yace babu wani alkhairi a ciki, ni'imar ma babu wata ni'ima. Wa yaqulu al-akhar, ɗaya na cewa uskun ila sakanin taladdu bi hubbihi dhahaba zamanu wa anta munfaridu. Yace wai ka ji daɗi da abun da ake nitsuwa a ji daɗi da shi, amma kai kuma ka zauna zamani yana ta tafiya an barka tilo ƙwaya ɗaya, bi ma'ana baka da abokin jin daɗi. Yana nufin ka samu wata ko yi rayuwa. To sai mala yake kawo misalansu. To tun da wancan halitta ce ta Allah, ni'ima ce ta Allah, amma in ka so ta za ka iya samun wani jin daɗi da nitsuwa, to ta ya kuma za ka kwatanta shi da wanda shi kuma yake son Allah Maɗaukakin sarki? Da yana cewa tashakkal muhibbuna sababata laitani tahammaltu ma yalqawna min bainihim wahadi.
Ya ce wani kuma yana cewa wai masu soyayya a duniya suna kai kukan wahalar soyayyar da suke sha, wancan ya ce an kwashe mai kuɗi, ko wancan ya ce an ɗora masa taron kaza, wannan ya ce yana hidima kaza akan wacce yake so kenan. Sai ya ce wai kai co ina shi da za a tattaro duka a ɗora mishi, fakanat liqalbi ladhatul hubbi, don ya zama wai duk jin daɗin soyayya na duniya da wanda yake neman wance da wance da wance duk ya zama ya tattara shi kaɗai yake jin wannan daɗin. Falam yalqaha qabli muhibbun wala ba'di, ya zama wai kafin shi da bayan shi ba wanda zai samu jin daɗin, duk ya kwashe. So malai yana ta kawo su ne don buga mana misalai da cewa duk wani abu da za ka so, kamar yadda a baya ya gaya muna, asali in ka duba ka kana son abun don ka samu wani ni'ima ne. Ba abun da ɗan adam yake so a duniya face don ya samu wani jin daɗi ne a cikin abun. So Allah Maɗaukakin sarki shine mafi kolin bayar da jin daɗi a duniya da barzak da lahira. Fa kaifa bil mahabbati allati hiya hayatul qulubi? Malai ce to yaya kuma soyayyar da ita ce rayuwar zuciya, domin Allah ya halicci son shi shine rayuwar zuciya. Wa ghidha'ul arwahi, kuma shine abincin ruhi. Shi yasa a cikin Alqur'ani Allah ya ce da manzon Allah wa kadhalika auhayna ilayka, sai ya ce ruhan min amrina. Allah ya ce kamar haka kai manzon Allah muka maka wahayin auhayna ilayka, sai Allah ya ce ruhan, mun maka wahayin rai, min amrina, daga umarninmu. Me rai din kake tsammani? Alqur'ani Allah ya kira shi rai saboda da shi ake samun wata irin rayuwa ta ni'ima ta jin daɗi. In babu shi rayuwa sai zama kamar matacciyar rayuwa ce. Shi Allah ya kira sa rai ne shi Alqur'ani. Yace walaysa lil qalbi ladhatun wala na'imun wala falahun wala hayatun illa biha. Rai ba zai taɓa samun wani ni'ima da jin daɗi da walwala dole sai da soyayyar Allah. Fa idza faqada al qalbu, idan rai ya rasa soyayyar Allah, ya zama baka jin daɗin son Allah a cikin zuciyarka, yace kana alamuhu a'zama min alamil aini idza faqadat nuraha. Yace to wannan zuciyar matsalar da take ciki yafi matsalar idon da ya rasa ganin shi. A ce ido baya gani, akwai raɗaɗi. To idan zuciya ta rasa soyayyar Allah, raɗaɗin yafi wanda ya rasa ganinsa. Yace wal udhunu idza faqadat sam'aha, haka kuma yafi raɗaɗin kunne idan ya rasa jin shi. A ce ka dawo kurma, ko kuma a ce zuciyarka bata cika da son Allah ba, to gara ka dawo kurma zuciyarka tana cike da son Allah, wahalar da zaka shafi maka sauƙi. Wal anfi idza faqada shammahu, ko kuma hanci ya daina jin kamshi ko wari, gara maka wannan. Wal lisanu idza faqada nutqahu, ko kuma a ce baka iya magana ka dawo bebe, shi yafi sauƙi akan a ce zuciyarka ba soyayyar Allah. Bal fasadul qalbi idza khala min mahabbati fatirihi wa bari'ihi wa ilahihi. Yace kai idan zuciya ya zama ba son Allah a cikinta, ba son wanda ya halicce ta, ba son wanda ya kagi halittarta, alhaq wanda yake shine gaskiya, a'zamu min fasadil badani idza khala min ruhu. Mala ya ce wallahi yafi girma akan musibar da gangan jiki ke ciki in ya rasa ransa. Idan gangan jiki ya rasa ransa ba shine ya dawo gawa ba? To da a ce zuciyarka ba soyayyar Allah a cikinta, to ya fi sauƙi gangan jiki babu rai a cikinsa. Saboda ita zuciyar idan babu son Allah a cikinta, duk ran da ta wayi gari yawan wahalanta da musibanta zai dinga ƙaruwa ne. Idan da za ta yi shekara 10 ne ta mutu, shi ya fi mata alkhairi akan ta yi 20 ko akan ta yi 15, don ƙarin daɗewanta a duniya ƙarin ɗebo wahalar da za ta fuskanta nan gaba ne, saboda babu Allah Maɗaukakin sarki a cikinta. Ya ce wa hadha al'amru la yusaddiqu bihi illa man fihi hayatun. Ya ce amma kuma mas'ala ɗaya, shi wannan jawabin ba mai iya gaskata shi ya gane shi sai wanda zuciyansa akwai rayuwa. In zuciyar kan ba rayuwa ba za ka iya gane bayanin da ake ba. Kamar mutum ne da ya bugu, duk abin da zai yi na maganganu da wai baya sani sai ya dawo hankalin shi. To yanzu wanda ya rasa wannan, to a matsayin bugagge yake, ba zai iya gane me yake ciki ba. Ya ce wa mali jurhi mayyitin ilamu, Ya ce kamar matacce gawa ne, baya jin zafin ciwon da ke jikin shi. In ka muskuni gawa, muskunin ba komai ba ne don ya yi abun da ya fi shi da ya gamu da mutuwa mai muskuli zai mishi ko? Amma mai rai idan ka zo ka ne shi kaɗan zai ji zafi. Me yasa shi ya ji zafi? Ran. To shi ma wancan zuciyar babu rayuwa, shi yasa duk fitinar da zai shiga na duniya baya gane cewa yana cikin wannan fitinar, har sai in Allah ya dawo mishi da rayuwa a cikin wannan zuciya tashi. Ya ce wal maqasudu, abin da ake nufi a cikin wannan darasi, anna a'zama ladhati dunya, ka gane cewa mafi girman jin daɗin duniya, huwa sababul muwassilu ila a'zami ladhatin fil akhirati, shine abin da zai kai ka zuwa ga mafi girman ni'imar lahira. Girman ni'imar duniya abin da zai kai ka zuwa ga mafi girman ni'ima ta lahira. Shi yasa malamai suke cewa so da yawa ka kasa duniya cewa akwai wasila akwai gaya. Duk wani abun da zaka nema a duniya to wasila ce, gayar target naka abu ɗaya ne. So hanyoyin da zaka bi ka cimma target ba su ne manufanka ba ko? Misali yanzu kana son ka tona rijiya, me target naka? Ruwan. So yanzu duk tonon da zaka yi ta yi kana zurfi kana ƙasa ba shine target naka ba, kana wahalar ne don ka cimma wannan target ɗin. Hakanan kuma za ka je Gombe, yanzu duk tafiyar da za a yi akan hanya ba shine target naka ba, ka ganka a Gombe kawai shine matsalarka, shine target naka. So duk abin da ka gani a duniyar nan wasila ne. Misali cin abinci, Ubangiji ya kawo abinci ne don in ka ci sai ka bauta mishi, bautan shine target naka ba cin abincin ba. Misali gida, Allah ya kawo gida ne don in ka zauna a ciki za ka samu nitsuwa, to nitsuwar kuma sai ka bauta wa Allah da ita. Ubangiji ya ba mu abokan zama mata ko mazaje, inda su sai ka samu nitsuwa, in ka samu nitsuwan sai ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. So shi yasa wani cikin malamai ke cewa duk lokacin da wata matsala ta same shi ta rayuwar duniya, yakan koma sai ya yi ta addu'a don Allah ya yaye mishi matsalan. Ya ce a cikin addu'an kuma sai ya gano cewa yanzu abin da ya fi buƙata ashe addu'an ne, don haka sai ya dinga Allah Allah kar matsalan ta yaye don ya ci gaba da addu'an, saboda addu'an shine target. Ita wancan bukatan wasila ce, ba ita ba ne target nashi. Ubangiji ya sanya bukatun don su dinga dawo da kai zuwa ga asalin abin da aka yi ka domin shi ne. Yanzu in baka da lafiya sai ka fara addu'a, so ya dawo da kai zuwa ga target, dama an yi ka don ka bauta wa Allah ne. So dukkan ababen da ake rayuwa da su, su wasa'il ne kawai, ba su ne asalin target ɗin ba. So shine abin da yake nufi anan, yace anna a'zama ladhati dunya huwa sababul muwassilu ila a'zami ladhatil akhirah. Duk wani abin da za a ce jin daɗi na rayuwar duniya, to ya zama sababi ne wanda zai kai ka zuwa ga mafi girman jin daɗin rayuwar lahira. Yace wa ladhatu dunya thalathatu anwa'in. Mal yace to ita duniyar ma gaba ɗaya jin daɗin da ke cikin ta kala uku ne. Duk abin da baya ɗaya daga cikin ukun nan ba jin daɗi ba ne. Fa'azamuha wa akmaluha, a cikin kashi ukun mafi cikan jin daɗin, ma ausala ladhatal akhirati, shine abin da zai kai ka zuwa ga jin daɗi na lahira. Duk abun da zai kai ka zuwa ga jin daɗi na lahira to shine mafi girman jin daɗin rayuwar duniya. Yace wa yuthabul insanu ala hadhihi ladhati atamma thawabin. Kuma wannan jin daɗin in zai samar maka da jin daɗin lahira, zaka ga kuma Allah na bada lada a kan shi, ya baka kuma cikakken sakamako a kan shi bayan kuma ka ji daɗi da shi. In dai har zai sama maka da jin daɗin lahira, to kuma ana bada lada a kansa, ko da a nan duniya akwai jin daɗi a cikinsa. Ya ce wa lihadha kana al-mu'minu, ya ce shi yasa mumini yuthabu ala ma yaqsidu bihi wajha Allah, ake ba sa lada akan duk abin da ya nufaci yaddan Allah. Min aklihi, kaman cin abinci. Kowa na cin abinci, da mumini da wanda ba mumini ba. So amma shi mumini yana cin abinci ne don ya bauta wa Allah, yana cin abinci don ya bauta wa Allah. Shi yasa ma idan ya fahimci haka zaka ga hatta cin abincin shi yana koyo yaya manzon Allah ya koyar.
Annabi ya koyar da in za a ci abinci a wanke hannu, sunna ne ko? Ko da hannunka ba dotti, ko da yanzu ka fito a wanka ka wanke da sabulu, to sai za ka ci abinci, to ka je ka sake wankewa saboda ɗabbaka koyi da manzo Allah. In za ka ci kuma ka ce bismillahi, sannan kuma ka ci daga gabanka, kar ka ci can ƙarshen kwano ko gefen kwano. In za ka zuba a plate ko a wani abu, manzo Allah ya koyar ka sa abin da za ka iya cinyewa, kar ka sa wanda ba za ka iya cinyewa. So wayannan sunnoni sai kana kiyaye su, to sai zama cin abincinka ma ibada ne, kana samun lada a kansa. Wa shurbihi, da shan abin shansa. Duk mumini zai daga abin sha zai sha da hannun dama. Lokacin da yake sha da hannun dama yana koyi da manzo Allah. Zai ce bismillahi cikin abin da ya sha, in ya gama zai ce alhamdulillahi, yana neman yardan Allah akai. Wa libasi, haka sanya tufafinsa. Wa nikahihi, haka aurensa. Dukkan su ababe ne na rayuwa wanda bawa yana jin daɗi a cikinsu, amma kuma ana ba sa lada shi akai. Wa nikahihi, da auren shi. Shi yasa wani a cikin magabata yake cewa yadda yake neman lada da ƙiyamun laili, to haka ma kuma yake neman lada da bacci. Baccin da yake yi yana yin sa da neman lada ne, haka ƙiyamun lailin shi. Yadda yake neman lada da ƙiyamun laili, the same thing yake neman lada da baccin shi. In ya zo zai kwanta bacci, zai duba time saboda ya tashi ya ƙiyamun laili. Wannan time da yake la'akari da shi, shi ma lada za a ba shi a kai. Sannan kuma in ya zo kwanciya zai alwala. Sannan kuma in ya kwanta zai yi addu'o'i kamar yadda manzo Allah ya koyar. Sannan zai kwanta ɓangaren shi na dama farkon kwanciyar shi. Yana da kiyaye wa'annan, to zai zama inda zai yi baccin 8 hours, duk baccin lada ake bashi a kai. Kai kuma da baka kiyaye wannan babban, dukan ku bacci kuka yi, amma kai naka ba lada, nashi akwai lada. So sai ya zama rayuwarku ta gudana daidai haka. Waye a cikin ku kake ga saving time nasa? Waye lokacinsa zai amfane shi da yawa a rayuwa? So shine ya ce wa libasihi wa nikahi wa shifa'i ghaidhihi bi qahri aduwillahi wa aduwihi. Yace kai hatta ka rinjayi abokin gabanka, wani ya kawo maka hari akan addinin ka misali, sai ka mai da martani. In ka ci nasara akan shi zaka ji daɗi don ka kare kanka. Dama ko ba magana addini ba, yan kawo maka attack zaka mai da martani don ka kare kanka. To shi mumini nasa shi ake kira kuma shahada ko in yayi, in kuma shi nasara ana kiransa jihadi, matsayin jihadi. So hatta wannan ma ana ba shi lada akai. Abokin gabanka ne yana neman rinjaye ka, sai ka ba kanka kariya, sai kuma aka baka matsayi mai girma, aka ce kayi jihadi. Yace fa kaifa bi ladzati imanihi, idan Allah zai baka lada akan abincin da ka ci saboda ka nuface shi a cikin cin abincin, ya baka lada akan baccin da ka yi saboda ka nuface shi akan baccin, to yaya kuma imanin da kake da shi a kansa, kana yadda da shi? Wa ma'rifatihi billahi, yaya saninka da Allah, a ce kana neman sanin Allah, yaya Allah zai baka lada? Wa mahabbatihi lahu, da soyayyarka gare sa, wa shauqihi ila liqa'ihi, da kuma yadda kake begen haduwarka da Allah, kana fatan yaushe zaka haɗu da Allah a baka sakamakonka, a saka cikin gidan aljanna. Wa tama'ihi fi ru'yati wajhihi alkarim fi jannatin na'im, da kuma fatan da kake ina ran da zaka ga Allah. Mu'minai suna shauƙin kullum yaushe alkiyama za ta tsaya su ga Ubangiji, yaushe alkiyama. Shi yasa sai Allah ce faman kana yarju liqa'a rabbih, duk mai son haɗuwa da ubangijin shi. To mu'minai su ne masu son haɗuwa da ubangijinsu, fatan su kenan a rayuwarsu ta duniya. Wannan nau'in farko a cikin jin daɗin rayuwar duniya shine ababen neman yardan Allah. Ya ce annau'u Thani, nau'i na biyu a cikin ababen jin daɗi, ladhatun tamna'u ladhatal akhirati. Akwai wasu ababen jin daɗi a duniya wanda suke hana jin daɗin lahira. Wa tu'qibu alaman a'zama minha, suna biyo baya da raɗaɗi. Bayan ka gama jin daɗin sai ka je ka faɗa wahala da raɗaɗi. Kaladhati alladhina ittakhadhu min dunillahi awthanan mawaddata bainihim fil hayati dunya, kamar wanda suka riki wasu suna bin su a rayuwar duniya ba Allah ba, suna neman yardan su. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su irin son da suke wa Allah. Wa yastamti'una ba'dhum bi ba'dhin, sashin suna amfana da sashi, kama yaquluna fil akhirati, kamar yadda za su faɗa ranar alkiyama, idza laqu rabbahum, in suka gamu da ubangijinsu, za su ce rabbana, ya Ubangijinmu, istamta'a ba'duna bi ba'din, sashinmu ya amfana da sashi, Wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana, har muka iso wa'adin da ka ɗiba muna. Wannan ya zo a cikin maganar da Allah yake yi dangane da aljanu masu sihiri, masu tsafi. Ranar alkiyama Allah zai tambayi aljanu ya ce kun ja mutane da yawa, qad istakthartum min al-insi ko? Sai su baiwa Ubangiji amsa cewa rabbana, ya Ubangijinmu, istamta'a ba'duna bi ba'din, sashin mu ya amfana da sashi, mu mun zub da jini, mun yi tsafi, mun yi canfi, su kuma aljanu sun je sun yi abin da za su yi wajen biya bukatan ɗan adam. Sai Allah ya ce da su annaru mathwakum, to wuta yau ita ce makomanku, khalidina fiha, za ku dawwama a cikinta, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, hakimun alim, gwani ne kuma mai ilimi. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'da, Allah ya ce haka muke dora azzalumai akan wasu azzalumai, sashin su akan sashi. In baka bin Allah, baka neman yardan Allah, Ubangiji yana iya kawo wani wanda shi ma bai bin Allah, amma sai Allah ya dora shi akan ka, sai ya ladabtar da kai da wanda ya fi ka zalunci, wanda ya fi ka, kamar yadda ya zo a cikin wani athar, idan Allah Maɗaukakin sarki cikin hadithul qudus yake cewa idan wanda suka sanni suka dinga saba mini, ya ce to zan haɗa su da waɗanda ba su sanni ba. Ku da kuka san Allah sai ba ku neman yardan shi, Allah ya ce sai ya kawo wasu wanda su ba su san Allah ba, sai ya ɗora su a kanku, sai su ba ku wahala. Ya ce bima kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Ya ce waladzatu ashabil fawahishi wal zulmi wal baghi fil ardi wal uluwi bi ghairi al haqqi, haka kuma jin daɗin masu alfasha wanda suke neman jin daɗin rayuwar duniya ta hanyar alfasha, wasu ta hanyar zalunci, wasu ta hanyar cutan wasu, wal uluwi bi ghairi al haqqi, da neman girman kai ko ɗaukaka a ban ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Ya ce wa hadhihi ladhatu fil haqiqati innama hiya istidrajun min Allah, ita kuma wannan jin daɗin ya ce to istidraji ne daga Allah, bi ma'ana kaman Ubangiji ya ma mutum talala, istidraj. In ka kawo dabban layya sai ka ɗaure dabban, za ka ga me kake kawo mishi, za ka kawo mishi lafiyayyen ciyawa, dusa, shi yana ga kamar shi ɗan gata ne, amma kai kuma kana masa counting days ko? Eh, layya saura kwana 3, saura kwana 4, yana ga ta sayo abinci kala kala ana kawowa. So Allah Maɗaukakin sarki in ka zaɓi alfasha da kaza da kaza, shikenan sai maka istidraji, sai ƙyale ka kai tai kana jin ga lafiya ga kaza, amma ana ƙirga maka iya kwanakin da zaka kare wannan abin da kake a ciki. Yace li yudhiqa min Allah ko lahum li yudhiqahum biha a'zam al-alam, Ubangiji sai ya ƙyale su su ta yin wannan don zai zo ya ɗanɗana musu mafi girman raɗaɗi akan jin daɗin da suka yi. Wa yahrimahum biha akmala ladhatin, kuma da wannan alfashar da suka yi Allah zai haramta musu mafi cikan jin daɗi na lahira. Bi manzilati man qaddama li ghairihi ta'aman ladhidan masmuman. Malai ce misalin kaman kai ne kana da matsala da wani, sai ka je ka samo abinci mai lafiya, sai ka sa mishi guba a cikin abincin. Lokacin da ka zo ka ajiye abincin, kai me kake ji a ranka? Cewa ya gama ci ya shiga trouble ko? Shi kuma lokacin da ya zo ya ga lafiyayyen abinci yana jin daɗi, ya samu nabati ko? So shine wanda ya faɗa cikin zalunci da alfasha, Ubangiji yana masa istidraji, shi yana ga kamar ya samu banza yana ta ci, alhali kuma an riga an ɗana mishi tarkonsa. Shine ya ce yastadriju hu bihi ila alhalaki, Ubangiji ya sa mishi talala ne zuwa ga hallakansa. Qala ta'ala, ya ce shine Allah yake cewa sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, za mu ɗana musu tarko, za mu musu talala ta inda ba sa tsammani. Wa umli lahum, Allah ya ce ina musu jinkiri ne, inna kaidi matin, amma shirina da tsarina na azaba Allah ya ce mai ƙarfi ne, yana da girman gaske. Qala ba'du salaf, wani cikin magabata ya ce fi tafsiriha, cikin fassaran wannan aya ya ce ma'anansa kullama ahdathu dhanban ahdathna lahum ni'matan, ma'anansa Allah yana nufin duk lokacin da suka kirkiro sabon laifi, Allah ya ce ni kuma sai in ƙara musu wata sabuwar ni'ima. In ya sake kawo wani sabon laifi sai in sake bashi wata sabuwar ni'ima, yana ƙara laifi ina ƙara mishi ni'ima. To wannan shine an masa istidraji. Hatta idza farihu bima utu, Allah ya ce har sai sun yi alfahari da abin da aka ba su, akhadnahum baghtatan, sai mu kama su ba zato babu tsammani. Fa idza hum mublisun, sai kaga ga sunan sun dawo matsiyata, tsiya-tsiya, sun Sun shiga wani hali kuma a lokacin suna ta roƙon Allah. Faquti dabirul qaumil ladina zalamu. Allah ya ce da nan ne kuma sai mu yanke kashin bayan waɗanda suka yi zalunci. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Sumala yana kawo mana waɗannan nau'uka na jin daɗin rayuwar duniya. Akwai jin daɗi cikin ababen da Allah ya ba ma bayi su nemi yardansa da su. In ka ji daɗi da wannan, zai baka wata sakamako da tafi wannan jin daɗin girma bayan ka ji daɗi. In ka ci abinci a bisa neman yardan Allah, kai bacci, kai aure, kai kaza, duk sai Allah kuma ya saka maka da wata ni'imar da tafi wannan. To sai ya zama wannan ni'iman za ta kai ka ne zuwa ga ni'imar da tafi ta girma. Sai kuma ya kawo mana kashi na biyu, shine ni'imar da ita kuma za ta haramta maka ni'ima ta lahira. In ka je ka biya bukatan shawanka da alfasha, to zai haramta maka kuma wata ni'ima a nan gaba. Wancan kuma da ya biya nasa ta hanyar aure, shi kuma za a sake ninka masa a basa. Haka nau'ukan abinci da sauransu. Zai kai mu zuwa ga nau'i na uku, shi ma ya muna bayani akan shi. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansu. Wayanda muka yi kuskure a cikin karatunsu, Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai, ya ba mu ikon bin daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والعفاف والتقى والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.